To Malam Idris Abdulaziz, kuskurensa da yake ta faman yi shine kullum in ya tashi ya yaudari sauran malamai, sai ya ce wai dan ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wallahi ƙarya ne. Mu masu aƙida ne zan tsantsa. Mu aƙida mu akan tauhidi ba ma girgizuwa, ba a taɓa mu ne ko kaɗan, don babu abin da za ka yi ya zama to ka girgiza ni akan tauhidi na. Amma na mun tabbatar da Malam Idris ya saki hanya.
Wai suna cewa akan matsalan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Dan Allah ku ji tsoron Allah, dan Allah ku ji tsoron Allah. Malaman da suke faɗan haka, ku ji tsoron Allah. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in din da kullun alal aqalle mun faɗe ta so biyar. A sallah asuba mu faɗa, azhar mu faɗa, la'asar mu faɗa, magariba mu faɗa, isha'i mu faɗa, duka wannan duk muna faɗa dan mu ƙaryata ta. Wa yake faɗa da shi akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in? Ƙarya kake.
Sai na fahimci cewar akwai wasu malamai a harin sunna da suke ainihin sauran jihohi har ma da wajen ƙasa, ya zamanto suna ta faman cin mutunci akan cewar gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir, shine yake matsawa wato Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, yake matsa masa wai a kama sai a je a kulle shi, a je a yi kaga. Ba haka bane. Babbar matsalan shine Allah zai kama Malam Idris ne akan ya zamanto ba karantarwa tsakaninsa da Allah yake ba, ainihin san zuciya ya sanya a jiki.
Hijabi suka sa mishi ya tsallake ya gudu. An sa maka hijabi ka tsallake ka gudu. Ba mu fito mun faɗi wannan ba saboda muna ganin mu rufa maka asiri. Duniya tana kallon ka gudu da hijabi, an sa maka hijabi kayan mata, ka tsallake ta katanga ka gudu. Mun faɗi wannan? Ba mu faɗi wannan ba saboda muna son rufa maka asiri. Amma duk da haka kuma kana zuwa gefe kana ta zage-zage. Ba wanda ya hana ka zaman Bauchi. Zaka dawo Bauchi ka zauna, zo ka yi zamanka a cikin iyalanka da 'ya'yanka da masallacinka da almajiranka da makarantanka. Ka zo ka zauna da sharaɗi ka yi karatu yadda kowane malami yake karatu, ka karantar yadda kowane malami yake karantarwa.
To ni ina kalubalanta sa, wallahi summa tallahi ƙarya yake yi. Bai kai kwatankwacin yadda muka jawo jama'a ko kwatankwacin yaƙin da muka yi na cin zaɓe da kashi 20 a bayana ba, shi bai kai ba wallahi.
Kuna ganin in El Rufa'i ne a Kaduna yake ya isa yi wannan abin? Wallahi tallahi gudun sati ɗaya an gama, an daina jin labarinsa da ɗuriyarsa, da El Rufa'i ya murƙushe shi. Kuna ganin zai yi wa Ganduje wannan abin? Zai yi wa Ganduje wannan abin? Kuna gani zai iya yi wa gwamnan Gombe wannan abin? Duka ya sha. Amma mu da yake gwamnan mu yana da haƙuri, kullum zaka je zaka ga calbinsa yana danna, yana istighfari, yana kaza.
Ya yi fada da gwamnatin Ahmed Ma'azu, ya yi fada da gwamnatin Isa Yuguda, ya yi fada da gwamnatin MA Abubakar. To wannan gwamnatin mu muna nan a ciki, ba kan wallasa ba ne, don bai fi mu da komai ba. Yanda yake ɗan jihar Bauchi haka muke ɗan jihar Bauchi, yanda yake malami mu almajirai ne. Ba dama ya yi mana ƙarya da cewar ainihin wai saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, yana yaudaran mutane, yana yaudaran duniya, wai cewar saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya zai zamanto kamar irin mu, zai zamanto wani ya zo shi ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, mu yaƙe shi ko mu faɗa da shi? Wallahi babu, ba za ta yi ba.
Baya iya jan komai daidai. Qur'ani ya bata, hadisi ya bata, aya ya bata, larabci ya bata, komai bata shi yake yi. Jahilin banza, jahilin wofi, kun sani. To ku fito ku gaya wa mutane mutumin nan jahili ne, a daina taruwa a gabansa da sunan malami. Amma sai ku fito kuna wani ninkufunci, wallahi malamin mu yana cikin wani matsala, kuma malam Ahlus sunna su taya shi da addu'a, su taya shi da addu'a, kuma yi wa'azi ya daina abin da yake yi, kuma yi wa'azi. Wa yana shi ya zauna a Bauchi, ya zo ya zauna, amma ya daina cin mutuncin gwamnati, ya daina cin mutuncin annabi, ya daina cin mutuncin bayan Allah, yayi wa'azinsa yanda kowa yake yi.
To alhamdulillah, dalilin da ya sa na ga ya dace in fito don na ga irin wasu bayanai ne da ke tafiya a yanar gizo wanda ya shafi wato rashin fahimta ko rikici da Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake wato ƙirƙirowa don ya kai ga abin ga hanya biyu, ya ce ko gwamna ne Sanata Bala Abdulkadir ya sa ake ci masa mutunci, ko kuma ya ce saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shine dalilin da ya sa ake ta faman Musgunta masa a jihar Bauchi. To ni ina ganin cewar wasu malamai wadda suke nisan duniya, ba a cikin jihar Bauchi suke ba, da kuma wasu malamai da ya zamanto son zuciyarsu suna nan a cikin jihar Bauchi kuma sun san gaskiyan al'amari, sun ƙi su fito ya zamanto ainihin su wato ja hankalin Idris Abdulaziz don ya fahimci abubuwan da yake yi a kan mumbari ba daidai ba ne, da kuma karantarwa ne irin ta son zuciya, karantarwa ta shiɗanci. Ni abin da na sani a matsayina na ahalu sunna, kuma wadda a tashi na mun taso tsantsa da karantarwa ta tauhidi, yana ɗaya number one a ainihin musulunci, tsantsa tauhidi an karantar da mu shi, kuma a kansa nake. Don haka ba a iya wato kaɗa ni don rayuwa ta duniya ko don wani abu kwaɗayi ya sa ya zamanto in kauce wa ainihin tauhidi. Wannan magana da Malam Idris Abdulaziz yake magana, wadda wasu malamai a nisan duniya ba su san me ke ciki ba, kullum in ya tashi ya magana sai ya ce wai an ce saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shine dalilin da ya sa ya zamanto ake musgunta masa. To tsakani da Allah, idan tsakaninsu da 'yan ɗariƙu ne suke samun wannan, to ina so in tabbata wa duniya mu dai ahlus sunna ne tsantsa, kuma masu aƙida wadda mun taso da ainihin aƙida. Tauhidi shine number one, wadda babu yadda za ka yi ka yi karkatar da mu, komai girmanka, komai mulkinka, komai dukiyarka, komai isarka, ko da za ka kashe mu ne a kan wannan tauhidi, mu ba ma girgizuwa a kai, don ne ya zamanto a haka nake. Amma na maganganun da Malam Idris Abdulaziz yake faɗa, wadda wasu malamai daga nisan duniya suke ta faman fassarawa har suke cin mutuncin gwamna Sanata Bala Abdulkadir, yawancin maganganun Malam Idris wallahi ƙirƙira ce, wallahi ƙarya ce, wallahi kawai iya shege ne ya zamanto ake yi. Don ina son tabbata wa duniya cewar na farko da yake cewa wai an kai masa ma kuɗi naira miliyan 100 kamar yadda aka ba wa wasu guri ya ƙi karɓa. To ni ne dai kwamishina da ya zamanto mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sanya ni cewar lallai tun da muka ci zaɓe, farko farkon cin zaɓe, bayan wata 3 da cin zaɓe mun shiga wata na huɗu, mai girma gwamnan jihar Bauchi ya naɗa mu, an rantsar da mu a matsayin kwamishinoni, kuma aka bani riƙewa kwamishinan ƙananan hukumomi. A wancan lokaci ya ce mu nuna godiya wa Allah shine ya kamata mu yi magana da ainihin maluma, wato ƙungiyoyin nan ta addini, mu gaya musu duk abin da suke buƙata a yi musu, in ma masallaci ne ko gyara ko sabon gini, in ma makaranta ne ko gyara ko sabon gini, in ma wani abu ne da ya shafi da suke so ko hall ne, su ba da ainihin mu same su, su nemi injiniyoyinsu su kawo estimate ko nawa ya kama. Ya ce da shi wannan ayyuka mai girma gwamna zai fara aiki da su. Kuma Allah a cikin ikonsa, ni ɗin nan ne na fara bin su, muka tafi masallacin Gwallaga, wato sallama, wato Izala sallama biyu, muka same su, aka yi magana akan yadda ya kamata a wato ga gwamna ya ce a zo a tambaye su duk abin da suke so. Daga ƙarshe suka ce ainihin makaranta ne ga su da suka fara gininta suke so su a ƙarasa musu a yi mata ayyuka. Su muka ce musu to su suna da estimate ko suna da injiniyoyi? Suka ce suna da injiniyoyinsu, dama suna da estimate ɗin makarantar, kuma suka kawo, muka releasing musu kuɗi, amma da sharaɗi cewar ainihin mu za mu dinga zuwa muna ganin kuɗin da muka yi releasing ana aiki da shi. Don haka daga cikin total kuɗi da suka kawo, kowane ɓangare muka releasing musu 50% a fara aiki. Idan muka ga aiki yana tafiya, Mu sake releasing sauran 50% don a kammala musu aiki. Mun je mu masallacin Gwallaga, suka gwada mana makaranta. Mun je mu fada, suka ce masallaci ne suke so a renovating din shi, wanda ya zamanto muka ce to sai su nemo injiniyoyi. Suna da injiniyoyi? Suka ce eh, ai akwai, an yi sa'a dama Lebanese ne, kamfanin Lebanese ne suka gina wannan Central Mosque na ainihin fadan Bauchi. Don haka ya zamanto suka nemo Lebanese, su suka kawo estimate na renovation na ainihin masallacin fada da kuma yadda aka yi sa interlocking a gaban fada, a gaban masallacin. Don haka da suka kawo, su ma haka muka releasing musu kuɗi, aka ci gaba da wannan aiki. Muka tafi gidan Sheikh Dahiru Bauchi, shi ma ya gwada mana cewar babban damuwarsa da ya ce za a gina masa masallacin Juma'a ne. Daga baya ya ce a'a, a je a gina masa gidaje na saukan baƙi. Ya ce wannan shine abin da suke so. Da yaransa muka tafi, aka nuna site, kuma muka ce to su turo da injiniyoyinsu. Suka ba da injiniyoyi, kuma ya zama to muka releasing kuɗi, aka ci gaba da aiki har aka kammala aiki. Akwai muka tafi masallaci, wato Bakin Kura na yan Izala sallama ɗaya, su ma muka tafi a gare su don ya zamanto su faɗa mana abubuwan da suke so. Suka ce ai su babban damuwarsu shine suna da fili, suna so a gina musu masallaci a kasuwan shanu a nan cikin garin Bauchi. Kuma ya zama to muka ce to in kuna da estimate sai ku kawo. Su ma suka kawo estimate da injiniyoyinsu, muka gani, muka fara releasing musu kuɗi 50%, aka ci gaba da aiki. Don haka ko ina mun sa ne bisa ga yadda ya zamanto su suka zo da shi. Bayan mun dawo mun zo da waɗannan duka estimate a gaban mai girma gwamnan jihar Bauchi, mun ka karɓi ainihin wato document ɗinsu, sai ya ce a yi adalci, akwai Malam Idris Abdulaziz, shi ma ya kamata a sanya shi a ciki, shi ma ainihin a cikin wato manyan ƙungiyoyi da ya kamata. Da akwai kuma Malam Hassan Zango, shi ma a je a duba masa. Da akwai kuma masallacin Juma'a da ke ainihin Yalwan Kaga Dama, a wato abinan Yalwa nan cikin gari, cewa lalle Yalwan Tudu, cewa lalle mu je mu akwai masallacin Juma'a da ya yi damu ainihin malamai a kai, mu same su, kuma na ainihin Gwallaga sallama biyu ne. Don haka mun sa muka je mu muka samu duk sauran malaman nan. Wanda ya ba mu wahala tun daga farko ya ƙi aminta, tun ma gwamna bai sani ba, babu wanda ya sani. Ni ne na je ni zuwa ɗaya na farko, na je ni, ya ce mini ba zai iya fitowa ba, in yi haƙuri in dawo gobe ainihin bayan azahar. Na sake dawowa washi gari, ya ce mini in yi haƙuri tunda na yi masa bayani, ya ce sai sun zanna da majalisinsa. Na dawo na uku, ya ce mini in yi haƙuri, ba su zanna ba, ba su daidaitu ba da majalisinsa. Da na dawo na huɗu, sai ya ce mini in yi haƙuri in ba shi kwana 3, zai ba zai shi da kansa ma zai kira ni, sai ya faɗa min abin da in zo in same shi mai yi magana. Bayan da na koma bayan kwana 3, shine ni bai kira ni ba, sai na kira shi a waya. Da na kira shi sai na ce masa ina so in zo ni batun alkawarin da aka yi, don gwamna ya dame ni akan batun maganan lallai kana ɗaya daga cikin wanda suka ba da goyon baya a wannan gwamnati, lallai sai an yi maka kai ma aiki. Kar in zamanto bias ko in je in yi wa 'yan izalan mu sallama ɗaya ban je ne na yi wa Malam Idris ba, domin Malam Idris da Hassan Zango sun taimaka masa nesa ba kusa ba wajen ainihin wato zaɓe a 2019. Don haka Malam Idris sai ya faɗa min cewar shi yana so ya bani saƙo in je in gaya wa gwamna cewar shi ba wannan ne a gabansa ba. In je in gaya wa gwamna baya buƙatan komai, abin da yake so shine gwamna ya bar yin verification. Bai yarda ba su zaɓe shi da ya zo shi ya verification a jihar Bauchi ba. Wannan al'amari sai na ce masa, Malam Idris, ai wannan babu abin da ya shafe ka da policy da program na gwamnati. Wannan abin da ya kawo ne akan abin da ya shafe ka ne da ainihin inda kake shugabanci. Don haka ka tura ni je faɗa wa gwamna wannan ba zai yiwu ba, amma na tun da aminin ka ne kuma gwamna mai sauraron malamai ne, ka tashi yanzu nan ka je ka gidan gwamnati, ka je ka samu gwamna. Ni na tabbata in ka je ka bashi shawara zai saurare ka. Malam Idris ya zamanto ainihin sai ya ce mini ai ya fi ƙarfin Ya je shi ya sami gwamna, ya fi ƙarfinsa. Ga ban san cewar gwamna lokacin da yake takara ya zo shi har gidansa ya nemi alfarma ba. Na ce eh, ya samu, amma na kai kuma ya kamata a matsayinka na mai ilimi, malami, ya kamata ka yi aiki da iliminka. Yanzu gwamna ne, ba ainihin yana nema ba ne. Ya kamata kai aikin da ke gabansa a gidan gwamnati yana da, ya kamata kai ka je ka gidan gwamnati, ka je ka same shi. Wannan in kai haka ai ka shi ma ka karrama shi, kuma ya zamanto ƙaura zai saurare ka. Daga nan ya zamanto ya ce ya fi ƙarfin ya je shi gidan gwamna. Da na koma, ban gaya wa gwamna irin maganganu da ya yi a kansa ba. Kawai ya ce min ya ka kawo, zan yi approving ba sai na gana Malam Idris. Akwai director SS wanda ake kiransa Dawaki, director SS Dawaki. Ya zamanto a wancan lokaci na same su da gwamna, nan ce to, ya ce a'a malam, na ce Malam Idris fa bai ba mu takardunsa ba, ya ƙi ya ba da takardu. Daga ƙarshe sai Dawaki yana wajen ya ce a to in haka ne ai Malam Idris na wani zan gayyace shi, zan kuma sha kansa, zai masa magana ya kawo shi ma estimate na ainihin abin da za a je a gyara masa, in ma masallaci ne, in ma makaranta ne. Wannan shine abin da aka yi. Ya zamanto Dawaki ya gayyace shi, domin lokacin bayan kwana 2 na zo na samu yana wa gwamna bayani cewar ya gayyace shi, ya gaya masa akan cewar su ainihin ya kawo shi ma nasa estimate tunda an yi wa kowane ɓangare. Ya ce shi ba zai kawo ba, babu ruwansa. Don haka daga ƙarshe shi director SS ya yi to a rabu da maganarsa. Kuma bayan nan mai girma gwamna ya ce to tun da kai ne kwamishina mai kula da ƙananan hukuma, kuma kai ne kai za ka kula da waɗannan ayyuka, ya kamata a yi adalci wa Christian community. Su ma ka samu kan chairman da shugabanninsu, ku zanna da su, su faɗi ayyuka da suke so a yi musu, ko na coci cocinsu ko kuma wani ofisoshinsu, su ma ka je ka a yi magana da su. Kuma mun zanna da su, su ma suka ba da ainihin guraren da za a yi musu aiki na coci coci da kuma headquarter kan ainihin ta jiha, duk su ma aka yi musu renovation, domin wannan shine adalci. To abin da yake tafiya, sai in ji ainihin Malam Idris yana magana cewa wai saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, shi yasa gwamna yake abin nan ɗin shi. Kuma in dai za mu yi tsakaninmu da Allah ne, mu dubi yadda karantarwar sunna take, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa. Shin haka aka ce a yi huɗuba ranar Juma'a? Kullum huɗubar Malam Idris Abdul Aziz shine ya kama sunayen mutane ko ya kama sunan ƙungiya ya ci musu mutunci, mai da raddi. Kullum ya ce ƙungiya kaza ainihin 'yan kaza ne, ko kuma su wane kaza mutanen banza ne, ko kuma shi ya ɗauka kawai shine ya zamanto tsarkakakke, mai tsarkakakken zuciya, shine kawai ya fi kowa jin tsoron Allah a jihar Bauchi, shine kawai malamin da ya fi kowa jin tsoron Allah a jihar ko a ƙasar nan gabaki ɗaya. Wannan babban kuskure ne, kuma ya zamanto an zuba idanu saboda wasu suna da ra'ayi irin na aƙidarsa ko kuma suna tafiya tare da shi a aƙidance, sai ya zamanto sun kasa jan hankalinsa ya daina cin mutuncin mutane. Mumbari ba wurin da zaka zo kana ko a zo ana raɗa maka a kunnanka, wane ma ai rana kaza ga abin da ya ce, ko kuma wane kaza ne, a ɗauka kuma a wannan lokacin zai ɗauka ya yi magana akan abin da aka bashi labari bai san kansa ba. Kuma sai na fahimci cewar akwai wasu malamai a harin sunna da suke ainihin sauran jihohi har ma da wajen ƙasa, ya zamanto suna ta faman cin mutunci akan cewar gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir, shine yake matsawa wato Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, yake matsa masa wai a kama sai a je a kulle shi, a je a yi kaga. Ba haka ba ne. Babbar matsalan shine Allah zai kama Malam Idris ne akan ya zamanto ba karantarwa tsakaninsa da Allah yake ba, ainihin san zuciya ya sanya a jiki, kuma ya ɗauki faɗan siyasa ne ya zo shi yake ya jingina ta a kan mumbarinsa, yake cin mutuncin ko yake cin zarafin al'umma ko yake cin zarafin mai girma gwamna ko yake cin zarafin sauran malamai. Misali kamar Izala sallama ɗaya, saboda lokacin da yake buga ƙirji yana cewa shine ya kawo gwamna a zaɓe na 2019 da kusan kashi 75 Kamar yadda yake faɗa a ƙaryarsa cewar shi ya kawo ainihin goyon baya wa Sanata Bala Abdulkadir wannan. To ni ina kalubalanta sa, wallahi summa tallahi ƙarya yake yi. Bai kai kwatankwacin yadda muka jawo jama'a ko kwatankwacin yaƙin da muka yi na cin zaɓe da kashi 20 a bayana ba, shi bai kai ba wallahi. Kuma Allah ya sani, duk abin da za a yi a bashi dama don ya gyara waɗannan irin kurakurai da yake yi, a jawo hankalinsa, mutumin nan ya ƙi, ya riga ya fita hayyacinsa, ya ɗauki yaƙi, ya jahilci kansa a matsayinsa na malami, ya ƙi ya bi karantarwar manzan Allah. Shaidan ya yi riba da shi. A'a, ɗan ba'ura ba ainihin masani ba ne tsantsa, ai malami ne tsantsa, amma ya zamanto ya saki hanya. Shaidan ainihin limami ne ma na mala'iku, amma da ya yi girman kai, wato ya ƙi biyayya wa Allah, sai ya zamanto ya bar hanya, ya zamanto ainihin Allah ya yi watsi da shi. To Malam Idris Abdulaziz, kuskurensa da yake ta faman yi shine kullum in ya tashi ya yaudari sauran malamai, sai ya ce wai dan ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wallahi ƙarya ne. Mu masu aƙida ne zan tsantsa, mu aƙida mu akan tauhidi ba ma girgizuwa, ba a taɓa mu ne ko kaɗan, don babu abin da za ka yi ya zama to ka girgiza ni akan tauhidi na. Amma na mun tabbatar da Malam Idris ya saki hanya, kuma malamai sun ƙi su mai da shi kan hanya. Shi yasa ya bazama, ya ɓata, ya zamanto yake ganin kamar shi ya fi kowa ilimi a ainihin ƙasar nan, shi ya fi kowa tsoron Allah a ainihin jihar nan, shi ya fi kowa tsageranci, ya zamanto ya faɗa wa shugaba. To ai ko Annabi Musa da ya zamanto Allah ya ce da shi ya je shi ya isar da saƙonsa ga ainihin wato Fir'auna, ai ya faɗa masa yadda zai yi, cewa ya yi masa ya je shi ya wato ya yi masa kalamai masu taushi, ya yi masa nasiha ko ya yi masa wa'azi da ainihin kalamai masu taushi, ba kawai ya tafi a haura shi, ya cici masa mutunci, ya zazzage shi ba. Kamar yadda yake faɗa cewar shi yana kwatanta kansa kamar cewar ainihin ai Annabi Musa ya shi ma haka yayi da masu mulki. To ba irin nasa karantar wannan ba ne. Annabi Musa ya karantar da akwai yanda Allah ya gaya masa yanda zai karantar da ainihin wato ko zai tafi ya yi wa wato Fir'auna wa'azi, amma ya ce masa idan zai yi masa, ya yi masa da ainihin harshe mai taushi, ainihin cikin lallama, cikin harshe mai taushi, ko mai yiwuwa Allah zai ganar da shi ya ainihin ya yi imani da Allah. To amma na Malam Idris Abdulaziz, ba za ka zo kullum a ainihin mumbari na Juma'a babu kawowa aya ko hadisi, sai dai cin mutuncin ainihin shugabanni, sai dai cin mutuncin ainihin sauran malamai. Kawai kai ne guda ɗaya, kai yarda cewar kai ne kawai ka fi jin, in kana faɗan cewar kai ne kawai ka fi kowa jin tsoron Allah, to yana ganin kuskure ne. Kuma ya kamata sauran malamai su fahimta maganar da ake wai har an ce wai 'yan sanda, gwamnati ta tura masa 'yan sanda sama da 700, wai motoci sama da 30. Wannan ba gaskiya ba ne. Ni na sani an a commissioner of police, saboda ainihin umarni da ya samu daga kotu na ƙin zuwa Abdulaziz ya saurari a shari'a, ya zamanto kuma ya izgilanci wa commissioner of police. Shi ya sa ainihin wato rapid response da aka ba su takarda su kawo shi kotu, aka tafi, kuma ya zamanto Allah ya kare shi, ya zamanto ainihin ba su same shi ba, don kariyar Allah ne. To amma na ba zai zamanto kuma Malam Abdulaziz, wasu malamai suna ta faman maganganu daga waje cewar wai don an ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shine wai dalilin da yasa ake ta musgunta masa ba. Malam Abdulaziz ya kamata ya yi karantarwa irin ta sunna, ya yi karantarwa ainihin irin ta sahabai, ya yi karantarwa irin ta malaman sunna yadda ake karantarwa, amma ba zai zamanto kawai mutum ya zamanto yana cin mutuncin mutane, yana cin mutuncin shugabanni, kuma a ce wai a zuba masa idanu, a ce wai kawai saboda wai shi ya ce wai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Wannan karantarwa Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ba akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ake rikici da shi da gwamnati ba, saboda cin mutunci da yake wa gwamnati, saboda cin mutunci da ainihin yake ganin cewar shine kaɗai ya isa ya faɗa da gwamnati. Ai ya yi faɗa da gwamnatocin da suka gabata, ya yi faɗa da gwamnatin Ahmed Ma'azu, ya yi faɗa da gwamnatin Isa Yuguda, ya yi faɗa da gwamnatin MA Abubakar. To wannan gwamnatin mu muna nan a ciki, ba kan wallasa ba ne, don bai fi mu da komai ba. Yanda yake ɗan jihar Bauchi haka muke ɗan jihar Bauchi, yanda yake malami mu almajirai ne. Ba dama ya yi mana ƙarya da cewar ainihin wai saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, yana yaudaran mutane, yana yaudaran duniya, wai cewar saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya zai zamanto kamar irin mu, zai zamanto wani ya zo shi ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, mu yaƙe shi ko mu faɗa da shi? Wallahi babu, ba za ta yiwu ba. Sai dai in ka fake da addini, kana so ka ci da addini, kana ci da addini, kana maganar cewar wai ainihin saboda ka ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. To yadda kake ji iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wallahi baka fi mu aqida tsayewa akan tauhidi ba. Mu ma akan tauhidin muke tur, babu wanda ya isa ya karkata ba akan tauhidi. Mun san iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Dan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul hamdu wa lahul mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mun yi imani da Allah, babu sarki guda ɗaya kuma ya zamanto wanda muka yi imani, wanda yake ba da mulki, wanda yake fusge mulki da ya wuce Allah shi kadai. Kansa muka dogara, kamar yadda yake faɗa iyaka na budu wa iyaka nasta'in, mu ma a gare shi muka dogara. Kuma duk wani abu da zai faru in na neman taimako ne, mu a wajen Allah muke nema. Amma na ba za mu bari ya zamanto mutum ya zo shi ya fake da addini yana cin mutuncin mutane, kuma malamai sun sani cewa ya fake da addini, amma su ɓoye saboda wai su ko 'yan aƙida ɗaya ne, ana ɓoyewa a cewa kuma ana cin mutuncin ahlus sunna. To mu ma ahlus sunna ne, mu ahlus sunna ne tsantsa, mu masu aƙida ne. Tunda na tashi ina yaro ni ahlus sunna na tashi, kuma ba zan yarda ya zamanto mutum ya zo shi yana ƙarya ci da addini ya zamanto a ce wai mu goyi bayansa ba.
Girma kwamishina, ka alakanta wannan al'amari da siyasa. Me yasa kai haka?
Alhamdulillah, dalili da yasa na ba da haka, ai kai kaji ko da ya zo shi farko farko lokacin da muka fara, ni da shi muka fara, da ya fara tashi yana cewa ai ƙaura ya san shi, shi ɗin nan ai ya sa ɗan takara, ƙaura ya sa ɗan takara wai a garinsu na Alƙaleri, a ƙaramar hukumar su ta Alƙaleri. Lokacin nan akwai Amadi Bukar abokinmu, ya ce wai shi ya sa shi ya ci zaɓe, ƙaura ya sa wani ɓangare bai ci ba, ya shi ya kada shi. Ya kawo wannan a cikin maganarsa. Na biyu kuma lokacin da ake zo yana cewa ainihin lokaci ya ƙarrabo, yana kira tun muna shekara 2 akan gwamnati, yake kira cewar wannan gwamnati shine mai hisabi, zai mata hisabi, ta faɗi ta karye. Kaga mai iyaka na abudu wai iyaka na sayin bai isa ya faɗi wannan kalma ba, don in a kanta ne to ba a nan bai kamata ya faɗi wannan ba, domin ba wanda yake ba da mulki, ba wanda yake fisge mulki in ba Allah ba. To amma ya ce shi fa ya yi mata ainihin hisabi ko tun tana da shekara 2, ya ce wannan gwamnati karyayya ce. Kuma a hudubarsa a masallaci za ka gani ranar Juma'a yana cewa, yana kira ga 'yan jihar Bauchi, yana kira ga magoya bayansa, ku je ku zaɓi Air Marshal, ku je ku zaɓi Air Marshal, ku je ku zaɓi Air Marshal. Yana tallan jam'iyyar APC, yana tallan Air Marshal, yana cewa a karya ƙaura kuma za mu karya shi, za mu karya shi. Shi yasa har yake ikirari cewar nasarar da aka samu wancan karo na 2019 shi ya kawo kashi 75. To kaga a nan ya sake jaddada ƙaryata kansa, don bai kawo kashi 75 ko kashi 20 bai kawo. Ya tsaya a gefe, mu muna gefe ɗaya, shi yana gefe ɗaya da wanda ya haɗu da su. Sai da muka yi musu kaca-kaca a lokacin da muka yi zaɓe tare da shi ɗin, ya zamanto babban ba ta wuce 15,000 ba. Amma a wannan karon yana cikin nasu, sai da muka ba su bambancin ƙuri'a kusan 100,000. To yaya mai cewa ya kawo shi ya kawo kashi 70 a cin nasarar Sanata Bala Abdulkadir, yanzu kuma ya zamanto aka fi a wancan karo da ƙuri'a 10,000 muka ci, yanzu kuma da ƙuri'a sama da kusan 100,000.
Muka kada su.
A ƙarshe, me ke fatan ka, kuma ta yaya za a samu maslaha?
To, fata na da kuma kira da zan yi shine, ina kira ga malamai da ya zamanto suke da alaka da Malam Idris Abdul Aziz, su dubi girman Allah, su jawo hankalinsa ya dawo kan hanya, ya daina wannan ainihin wato fadawa hada a siyasarsa, ya hada siyasarsa kuma ya ce wai zai yi kira a saurare shi. Don ba za ta yiwu ya zamanto ka ɗauki aƙidarka ka ce mun kuma za ka faɗa mun wai kana faɗa ne akan addini, alhalin kuma ka rijistarin kai ɗan jam'iyya kaza ce, ka fito ƙarara ka ce mun zaka zo kana ƙarya, ka fake da addini, kuma ka ce wai zaka ɗora min laifi ko ka ɗora wa gwamnati laifi. A'a, ba za ta yiwu ba. Yana jin zafi ne na wannan kayan, domin ya yi ikirari cewa zai kayar, kuma Allah ya ga wannan wato abin da yake faɗa riya ne, kuma abin da yake faɗa wallahi ƙarya ne, wallahi son zuciya ce. Shi yasa ya zamanto Allah ya gwada masa iyakansa da ya ce ani su suka kawo gwamnatin, ya ce za su rushe ta wannan karan. Allah ya gwada masa shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne, domin shi yake ba da mulki. Don haka Allah ya ba da mulki a hannun Sanata Bala Abdulkadir. Wancan karan ma da aka fisge daga hannun MA Abubakar, wallahi tallahi ba Malam Idris ba ne. Allah ne ya fisge mulkin daga hannun Malam Idris, daga hannun wato MA Abubakar ya ba wa Sanata Bala Abdulkadir. Yanzu kuma Allah ne ya jaddada ba da mulkin wa Sanata Bala Abdulkadir, tunda ya nema ya ce za su fisge ta, to ba su fisge da ba, domin Allah kare shi yake da ikon ya fisge. Don haka ina kira ga sauran malamai wanda suke da aƙida irin tasa, don Allah ko yaransa ko almajiransa ko malamansa su dubi girman Allah, su jawo hankalinsa ya nutsu, ya koma ya yi karantarwa irin ta ahalus sunna, ya yi karantarwa irin ta sahabai, ya yi karantarwa yadda manzo ya karantar da ainihin al'umma har ya samu nasara na rinjaye, ya zo shi ainihin a duniya ta zamanto ga baki ɗaya ta karɓi addinin musulunci. Amma na ba ya zamanto ka yi karantarwa na son zuciya, kana da wani ƙullalleniya a zuciyarka da wani, ka kullum ka kwana ka tashi da mutane, yau ka zagi wannan, gobe ka ci mutuncin wannan, kuma ka ce wai kana karanta. To ko karantarwa ma da yake yi, yake so ya jawo hankalin 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a su bar abin da suke yi ba kyau ba ne. To ba haka ne kiran zai yi musu ba, ba da cin mutunci zai kira su ba. Ya ainihin kira yadda ainihin wato malaman sunna, wadda yadda sahabai suka karantar, wato yadda tabi'ai suka karantar. Ai shi ma ya zo shi ya samu ne, ba dan sahabai sun yi wato sun tattali wato gabaki ɗaya alƙur'anin da hadisan ba, ai shi ma ba zai samu ba. Kuma bayan sahabai da tabi'ai da tabi'in tabi'in, kowanne da kuma ainihin malamai, har aka zo yanzu su suke malamai a kai. To dole ya ɗauki karantarwa ne yake zuwa da shi. Don haka sai ya bi inda aka karantar har musulunci ya rinjayi duniya. Amma ba da irin wannan karantarwa ka kira mutane kana ci musu mutunci. Ya wanda kake so ya fahimce ka, zaka je kullum kana masa ashar ko kana ce masa shi mutum yana ahlus sunna, mutum yana ahlus sunna ka ce masa shi dan gargajiya, mutum yana ahlus sunna ka ce masa shi mutumin banza, mutum yana ahlus sunna ka ce ainihin mushriki, mutum yana ahlus sunna kai kuma ka ce kai ne kawai tsarkakakke. Wannan ƙarya ne. Wanda ya zamanto yake yin haka, ya ɗauki kansa wai shi ne kawai wanda yake son Allah, ko kuma wanda ya san Allah, ko kuma wanda yake kiyaye dokokin Allah, to akwai question mark a imaninsa in ya ce kawai shi ne tsarkakakke. Wallahi malamai da ya zamanto suke da wato kusanci da wannan bawan Allah, don Allah ku kira shi, ku karantar da shi, ya dawo ya nutsu, ya karantar inda sunna ta ce a karantar, ba ya shiga rigar ainihin sunna kuma ya zamanto yana buga siyasarsa mu zuba masa idanu ba. Mu ma ahlus sunna ne, kuma muna cikin siyasa, kuma mu ma almajirai ne, amma na mu ba malamai ba ne, mu almajirai ne. Amma in ka shigo ka ɗauko ta malamai, mu kuma 'yan siyasa ne, domin inda ake she masa dakto a ainihin ɓangare na ainihin karantarwa, to ni ma dakto ne a ɓangare a siyasa.
Don haka abin da zai zo shi ya shigar da shi na ɓangaren addini a siyasance, idan ya zamanto ya zo shi daidai da abin da ainihin addini ya karanta, zan karɓa hannu biyu. Wallahi zan karɓi gaskiya daga hannun Malam Idris hannu biyu. Amma na ba zai zo shi ya zamanto ya kawo fitina kuma ya zamanto a ce wai in saurare shi ba, ko ya ci mutuncin mu, ya zamanto a ce wai saboda shi Ahlus sunna ne, wai yana karantar da sunna ba ne. Wallahi ƙarya ne, ba karantar da sunna ba ne. Don haka ku yi ƙoƙari da almajiransa da ainihin wato sauran malamai da kuke tafiya tare da shi, ku jawo hankalinsa ya karantar da mu. Mu mun yarda dan uwanmu ne Ahlus sunna. In ya karantar da mu yadda sunna ta ce, za mu karɓa gaskiya. Ko daga bakin kafiri ne ma gaskiya ta zo ta, za mu karɓe ta hannu bibbiyu. Amma na ba za mu yarda ya zamanto ya fake da sunan addini yana ta faman cin mutuncin masu mutunci, yana zagin masu mutunci, baya karanta yadda ya kamata a gane shi ma a ɗauke gyaran da yake so. Ta yaya za ka gyara wa mutum kana cin mutuncinsa? Ta yaya zai saurare ka? Ta yaya zai ɗauki gyaran? Amma ya fito yana ƙarya wa duniya, yana cewa saboda ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, a gare ka muke bauta, a gare ka muke neman taimako, wai don haka ya zamanto yake wannan abubuwa. A'a, mu ba akan wannan muke faɗa da shi ba sam. Muna feji ɗaya da shi akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Fejin mu ɗaya, tafiyar mu ɗaya akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Amma na yana shiga harka ya fake da sunan wannan, kuma ya ce zai ci mutuncin masu mutunci, ya ci mutuncin malamai 'yan uwansa, ya ci mutuncin sarakuna, ya ci mutuncin ainihin gwamnati. To ba za mu yi tolerating ba, ba zai yi ƙarya da ainihin karantarwa kuma ya zamanto mu mu zuba masa ido. Mu ma ba jahilai ba ne. Muna fata Allah ya sa ya gyara. Ai a cikin irin wannan ne wani babban almajirinsa da yake gadara da shi, shine number one a gabansa, wanda ake ce masa Afa Kalla, yake kaga jahilci fa, saboda tsabagin jahilci da kuma rudani, yake cewa saboda wai saboda iliminsa da irin karatunsa da yake bayarwa, inda ana ba da annabta da yanzu shi da shi annabi ne. Wannan kalma, to ku duba fa irin almajiran nasa kenan, ku duba fa irin yadda suke ɗauki kansu cewa su ne tsarkakaka, su ne masu ilimi. Har babban almajirinsa yana cewa inda yanzu ana saukar da annabta, to shi kan da yanzu ana kiransa annabi Afa Kalla. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Yana ganin wai shi har ya yi ilimin haka. Wani ilimi? Dan tsakura da aka yi maka, da Allah ya tsakura maka ilimi har ka ce ka fi kowa. To wannan kuskure ne. Don haka ina kira ga malaman wato Najeriya, malaman Ahlus sunna na duniya, na Afirka, duk wanda suke gani yadda Malam Idris yake kaiwa saƙonni, to ku gaya masa ya dawo ya yi karantarwa irin ta Ahlus sunna, za mu karɓa hannu biyu, muna tare da shi. Amma na in ya kama karantarwa irin ta shedanci, dan ya fake da sunna ya ci mutuncin mutane, kuma daga waje ba su sani ba, suna cewa mutumin kirki ne. To muna gaya muku, matsiyaci ne, ba mutumin kirki ba ne. Ba yadda za a yi ci mutuncin mutane ya bar karantarwar da manzon Allah ya ce, kuma ka ɗauka wai cewar ainihin malami ne. Mu babu abin da ya dame mu, Ahlus sunna ne kamar ya shi, kuma mun yarda da karantarwar da yake yi na sunna, mun yarda. Amma na in ya kauce ba mu tare da shi. Inda gaskiya ta zo muna tare da ita, in ka kauce ba ma tare da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. باياك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan wani ɗan takaitaccen jawabi ne da nake son zan gabatar da shi da kuma tsokaci a kan abubuwan da suke faruwa na kwanan nan a wannan gari namu mai albarka, garin Bauchi, wanda ya zama na abubuwan sun ɗan ɗauki hankalin mutane, musamman wasu daga cikin malamai masu da'awa waɗanda suke wasu garuruwa daban-daban, waɗanda da wanda ma suke cikin Baucin da ma wanda ba sa cikin Bauchi amma suna wasu garuruwa daban-daban. So ala ayyi halin, ina son zan yi wannan tsokaci Ba don komai ba, don in haskawa duniya fitila dangane da abubuwan da yake faruwa game da janibin wannan mutumi na nan namu na garin nan, wanda wato hukuma, wasu daga ɓangarorin hukuma suka nemi farautansa kwanan nan. To amma kuma ya arce, ya yi gudun fanfalaki, wanda ala ayyi halin abubuwan da suka sa a kwanakin baya ya ja muka yi shiru akan wannan mas'alan da dukkan abubuwan da yake faruwa da shi wannan mutum na Dutsen Tanshi, Dr. Jaki, ba komai bane. Dalili ne guda ɗaya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sani, shine duk lokacin da ka fito za ka yi magana irin waɗannan, shi mutumin Dr. Jaki da kuma almajiransa sun raya wa zuciyansu cewa duk lokacin da ka fito ko wani abu ya same shi irin wannan, kana murna da abin da ya same su, irin a matsayin wadduma anittum. Haka suke ɗaukan mu, muna murna da abin da yake samun sa, muna murna in ya shiga cikin halin ha'ula'i, ya shiga cikin tashin hankali. To wannan abubuwan sai suka jawo kawai wani sa'in gwanda mutum ma ka ja bakin ka kai shiru. Kana abu dan Allah, kana abu dan ayi mutane su fahimta. Shi yanda yake da daman da baki da zai buɗe baki ya yi bayani, ya faɗi ƙarya, ya faɗi gaskiya, ya zagi wanda yake so. Mu ma fa Allah ya tsaga mana bakin nan. To amma illa iyaka niyya ce ta bambanta. Mu wace irin niyya muke amfani da shi? Mu muna duba Allah, muna amfani da niyya mai kyau. Shi kuma yana duba son zuciyansa, yana nuna kamar in ka fito kayi wani bayani, ai daɗi kake ji wani abu ya same shi. Akan me zaka ji daɗi wani abu ya samu wani? Saboda wani dalili? Ko wanda ba musulmi ba ma, dan me zaka ji daɗin wani abu ya same shi? Illa iyaka in yayi daidai ka faɗi yayi daidai, in yayi kuskure ka faɗi yayi kuskure. Ba mu da wani riba cikin jin daɗin abin da ya same shi. Wannan abu shi ya jefa kansa, kuma shi yake da ikon ya fitar da kansa ciki. To amma abin da yasa zan yi magana, nukudodi ne nake son zan bayyana su a taƙaice kaman haka. Nukudodin nan da zan fara bayyana su, a nukudar farko ita ce abin da ya shafi wato alaƙar rikicin sannan da gwamnati, da yadda aka yi muka shiga da sauran abubuwan da yake faruwa, alaƙansa da gwamnatin mai girma Ƙauran Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad, gwamnan Bauchi. A so da yawa waɗansu malamai waɗanda ba 'yan jihar Bauchi ba sun tsoma bakin su a abin, suna zargin gwamnati da cewa me yasa ƙaura yake yin haka, me yasa ƙaura yake yin haka. To wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ku tsoma baki akan abin da ba ku da ilimi, ba ku san mafarin rikicin ba, ba ku san tsakiyar rikicin ba, ba ku kuma sanya ƙarshen rikicin zai kasance ba, saboda ba 'yan garin ba ne. Kuma maganar da zan yi, ba na yin magana a mazauni na wai ni na ɗan ɗariƙa, shi yana ba wahabiye, yana ɓangaren ƙin annabi. A'a, ni ba akan wannan nake magana, ina magana ne a babin ayi adalci, a babin ayi adalci. Abin da yake faruwa, yan uwa, magana ta gaskiya shine shi wannan bawan Allah Dr. Jaki mutum ne da Allah ya jarrabe shi da dukkan fada da duk wata gwamnati da ka sani an yi a Bauchi. Kuma abin da ya kamata ku sani, ba gwamnatin ƙaura ba ne farkon gwamnati da ta ce a kama mutumin nan ko ta yi fada da shi, ba ita bace. Ya yi fada da gwamnatin Ahmad Mu'azu, ya yi fada da gwamnatin Isa Yuguda, ya yi fada da gwamnatin MA Abubakar, yanzu yana fada da gwamnatin Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Wannan gwamnatocin uku, a tsammani na gwamnati ɗaya ne, bani da yaƙinin, ban sani ba ko ita ma ta yi, gwamnatin Isa Yuguda. Amma gwamnatin Ma'azu sai da ta kama shi ta ɗaure shi, MA sai da ya kama shi ya ɗaure shi, ga wannan gwamnatin ƙaura sai da aka tashi aka ɗaure shi. To dan Allah, abin da ya kamata mu tambayi kanmu, shi kaɗai ne malamin wahabiya a Bauchi? Shi kaɗai ne wanda yake faɗa da waɗansu mutane? Duk gwamnati shi kaɗai ne da ya zama ba wani malamin da wata gwamnati ta taɓa kamawa sai shi? Me yasa zamanin Ma'azu aka kama shi? Me yasa MA ya kama shi? Me yasa a wannan gwamnatin ƙaura aka kama shi? Yayi kuma faɗa da Isa Yuguda, ba gwamnatin da za ta zo bai faɗa da ita ba, ba gwamnati. To daga nan ya kamata waɗanda ba a garin suke ba, ba su sanya dawar garin yake ba, su tambaya meye wannan mutumin. To shi yana da wani tactics. Ka'idan wannan mutumin Dr. Jaki, tactics ɗin da yake amfani da shi shine yana tafiya da abu guda biyu. Abu na farko shine khalif tu'raf, ka saba domin a san ka, ka saba domin a san ka. Abu na biyu shine faɗa da wanda ya fika, domin shi ya fika, duniya ta san shi, in an ga kana faɗa da shi kai ma sai a san ka. Da haka yana ɗaukan cewan bari ya yi faɗa da gwamnati Sai ya zamana tun da gwamnati ai a duniya ta santa, abu ce shahararriya. In yayi faɗa da gwamnati sai ya ce, a wannan ai babban mutum ne, yana ma iya faɗa da gwamna, yana ma iya faɗa da shugaba kaza. Wallahi tallahi wannan shine dalilansa guda biyu: khalif tu'raf, saba a sanka, faɗa da wanda ya fi ka, faɗa da gwamnati. Wannan dalilin shine manyan dalilansa guda biyu. Amma ba haka ba, me zai jawo ya dinga faɗa da gwamnatoci gaba ɗaya? Shi kaɗai ne malami a Bauchi ko shi? Dan ni ina astaghfirullah, ina mamakin ga mutane suna kiran wannan mutumin malami. Wallahi tallahi wannan Dr. Jaki za a kira shi malami, an ci amanan ilimi. To abin da yake faruwa, yan uwa, ƙaryarsa da nake so zan bayyana a taƙaice kamar haka. Na ga a Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, kwamishina a yanzu, ya yi bayani ɗazu, sai na yi mamakin yadda maganar sama ya yi tansiki da abin da ni ma nake so zan faɗa. Maganar da yake cewa wai shi ya ba da kashi 70 a gwamnatin Ƙaura, wallahi ƙarya yake, wallahi tallahi ƙarya yake. Kuma in ba ku san dalilin faɗan ba, ga dalilin faɗan bayan wancan abu biyu da na gaya muku. Asalin dalilin faɗan, wato gwamnati da ta zo ta ware dukkan ɓangarorin addinai har da na Kirista, da rabe-rabe da yake cikin musulmai, ta ware kowane ɓangare, ta ce kowane ɓangare ya kawo abin da za a yi masa. Ɓangaren ɗariƙa, mun san gwamnatin nan ta yi, wanda da daga farko da ba mu sani ba da muka nuna wa gwamnatin yatsa. Shi Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, shi muka zauna da shi a gidansa, ya ce ga abin da gwamnati ta yi, ta gina masallaci a guri kaza da guri kaza da guri kaza wa 'yan ɗariƙa. Abu wanda ya fi bayyana shi ne kuɗi da gwamnati ta ware ta ce za ta ba wa kowane ɓangare, sai gwamnati ta ce ba za mu ɗauki kuɗi cash mu ba kowane ɓangare ba. Abin da za a yi, kowa ya nuna project da za a yi maka. Masallaci za a yi maka, nuna gwamnati, ka kawo injiniyoyinka, ta dinga sake maka kuɗi a hankali kana executing ɗin project ɗinka. Wannan shine abin da gwamnati ta ce. Makaranta za a yi, nuna, ka kawo injiniyoyinka, ana sake maka kuɗi a hankali ana baka, amma ba za a ɗauki kuɗi tsugugu a baka ba. Wannan dalilin ya jawo ɓangaren ɗariƙa, gwamnati ta sani, aka yi mana gidan baƙi, gashi nan a filin Maulana Shehu Usman Bauchi, wanda wannan gidan baƙin an zo da injiniyoyinmu, amma gwamnati ita ce take dubawa da yanayin tsarin aikin da yadda aka tafiyar da aiki har aka gama komai. Izala ɓangaren Jos, a nan wajen kasuwan shanu, suka nuna masallaci tafkeke da za a gina musu, suka kawo injiniyoyinsu, aka dinga sake musu kuɗi a hankali a hankali suka gama aikinsu. Izala ɓangaren Kaduna, Gwallaga, su ma suka kawo makaranta, suka ce a yi musu, gwamnati take sake musu kuɗi da a hannun injiniyoyinsu har aka gama aiki. To kai Dr. Jaki, me za a maka? Abin da za a yi masa shi sai dai a ɗauki kuɗi miliyan 100 a bashi. To shi ne ƙaryar da kuka ji yana yi, an biyo ni da miliyan 100. Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, wallahi tallahi ƙarya yake yi. Ba wani wanda ya zo ya ɗauki miliyan 100 ya bashi ya ce masa gashi. Mutumin da a bakin titi kan 5,000 zaka ga yayi haka, suna ƙoƙarin faɗa da almajiransa, shine za a bashi miliyan 100 ya ci? Makaryacin banza, makaryacin wofi. Kai wata ƙaryar mana da za ta kama hankalin mutane, kai wata ƙarya da za ta kama hankalin mutane. Kun ji dalili cewa aka yi nuna masallaci kake so a gyara maka, makaranta kake so a gyara. Ya ce shi yana da masallaci, yana da makaranta, a bashi kuɗi. Aka ce gwamnati ta ce abadan, sai dai ka nuna aiki a yi maka. Babu laifi, babu shakka, a lokacin da Ƙaura zai zo, ba a inkari ya yi ƙoƙari wajen tallata manufofin Ƙaura da abin nan, ya yi iya ƙoƙarinsa, amma kashi 70 wallahi bai ba da kashi 10 ba. Maƙaryaci, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, bai ba da kashi 10 ba, ƙarya yake yi. Dan kawai ana dan gaya maka mujamalatan, wasu 'yan siyasan suna gaya maka, shikenan sai ka ruru. Yanzu ya ce an bashi miliyan 100. To ku ji asalin labarin. Kowane ɓangare da aka ce an ba su aiki aka yi musu, kai ma nuna aiki. Ya ce shi sai dai a bashi kuɗi. Wannan dalilin ne zai kai mu, idan mutum ya yi musu, za mu fito da gaba na biyu. Almajiransa da suka ji an ce musu malam nuna aiki, ya ce sai dai a bashi kuɗi, ya iya nuna. Wasu daga cikin almajiransa wanda suke da almajiransa ne suka ware, suka balle a jikinsu, suka ce wa gwamnati, mukan ga guri a gina mana masallaci, a yi mana makaranta. Gwamnati ta je ta gina musu masallaci. To kun ji hakikanin abin da yake faruwa. Cewan an biyo shi da miliyan 100 ƙarya yake yi, sharara teke iya ta abba ne, ta zo mu ji ta ne, ƙarya yake yi, giza ne, ƙarya yake yi, giza ne. Da haka masu cewan kuna tunanin ya ba gwamnatin Bauchi yan kaza, da Allah zan tambaye ku, in dai kana da hankali, wannan mutumin ka shigo Bauchi wai dan ka ga me tasirinsa, wallahi tallahi bai ci anguwansa ba.
A Dutsen Tanshin ga makwabtansa nan duka ba ma sabin sa sallah, ba su ma yadda da tunaninsa ba. Kawai mutum ka zauna baka da wani tasiri sai rashin mutunci da zagin malamai da cin mutunci. Abin da ka iya kenan, kuma ka dinga ma mutane rashin kunya. Gwamnati ta biyo ka kuma shikenan ka kama gudun fanfalaki ka ce ka hijira. Munafiki, guduwa kai. Hijiran waye kai? Hijiran wa kai? Me ladan hijiran ka? An hana ka sallah ne? An hana ka azumi ne? An hana ka zakka ne? An hana ka tafsiri? An dai hana ka zagi. Kai kuma ba za ka iya rayuwa ba sai ka yi zagi. Don haka kuma da aka biyo ka, da kana cewa almajiranka sun baka shawara, malam ka gudu, ka ce ni in gudu, in gudu ni din, to ai ban ci jarrabawa ba kenan. Da bakin ka baka faɗa. Yanzu kuma ya gashi nan ɗan sojoji da aka tura maka zunzurutun tsoro, sojojin da ba su kai mutum 100 ba kun ce mutum 700. Ko mutum 100 ba su kai ba, ba sojoji ba, afuwan, jami'an tsaro da aka tura ba su kai mutum 100 ba, amma saboda tsorata kun ce mutum 700. Kuma kaga inda yau muna son cin mutuncin mutumin nan, muna son nakasta shi ko walakanta shi, ai mun san me ya faru da lokacin da jami'an tsaro suka shiga gidansa. Amma duk cikin mu ya fito ya faɗi wannan maganan? Ba wanda ya fito ya faɗa, saboda ba ma son mu walakanta shi. Ta kai wa da jami'an tsaro suka shiga, matansa hijabi suka sa mishi, hijabi suka sa mishi, ya tsallake ya gudu. An sa maka hijabi ka tsallake ka gudu. Ba mu fito mun faɗi wannan ba saboda muna ganin mu rufa maka asiri. Duniya tana kallon ka gudu da hijabi, an sa maka hijabi kayan mata, ka tsallake ta katanga ka gudu. Mun faɗi wannan? Ba mu faɗi wannan ba saboda muna son rufa maka asiri. Amma duk da haka kuma kana zuwa gefe kana ta zage-zage. Ba wanda ya hana ka zaman Bauchi. Zaka dawo Bauchi ka zauna, zo ka yi zamanka a cikin iyalanka da 'ya'yanka da masallacinka da almajiranka da makarantanka. Ka zo ka zauna da sharaɗi ka yi karatu yadda kowane malami yake karatu, ka karantar yadda kowane malami yake karantarwa. Baka yadda da ɗariƙa ba, fito a littafin ɗariƙa ka ce kaza ban yadda da shi ba, ka yi raddi, kamar yadda mu ma muna fitowa da shi a littafin Wahabiya mu ce ba mu yadda da kaza ba, mu yi raddi. Amma cin mutunci, ka zagi gwamna, ka zagi shugaba, ka zagi malamai, sannan kuma an biyo ka ful, kai ne mai fika-fikin guduwa, ka yi firo ka gudu gudun fanfalaki, ka kuma ja gefe kana cewa ka yi hijira. Ƙarya kake, ba hijiran da kai, ba hijiran da kai, ba hijiran da kai. Bauchi tana nan tana jiran ka da sharaɗi, amma ka zamo mai ladabi, mai hankali, mai nutsuwa, mara zagin manya, mara cin mutuncin mutane, mara zagin shi wanda baya zagin shugabanni. Kuma a nan wallahi yan uwa nake jinjina wa gwamnan Bauchi, saboda ni na jima ban ga gwamna mai haƙuri irinsa ba wallahi. Dan Allah takayyal, takayyal wannan abin da Dr. Jaki yake yi wa gwamna, ka fito kana cewa gwamna butulu, butulu, mara adalci, wanda bai san me yake yi ba, kana zagin gwamnati. Dan Allah takayyal, bari lissafa muku wani gwamnoni. Kuna ganin in El Rufa'i ne a Kaduna yake ya isa yi wannan abin? Wallahi tallahi wudin sati ɗaya an gama, an daina jin labarinsa da ɗuriyarsa. Da El Rufa'i ya murƙushe shi. Kuna ganin zai yi wa Ganduje wannan abin? Zai yi wa Ganduje wannan abin? Kuna gani zai iya yi wa gwamnan Gombe wannan abin? Duka ya sha. Amma mu da yake gwamnan mu yana da haƙuri, kullum zaka je zaka ga calbinsa yana danna, yana istighfari, yana kaza, yana istighfari. Abinda ma mutane ba su sani ba fa, ba fa gwamna ba ne ya tura jami'an tsaro su kamo shi. Wannan umarnin kotu ne. Kotu ce ta ce ya zo, ya ki ya zo. Kotu ta ce a je a nemo shi, wanted. Ba hannun gwamna, ba ruwan gwamna ko lamin karibin wala min bayidin. Amma wasu a can wani gari da ba ku san me ake ba, kun zo kuna cewa gwamnatin Bauchi ta tura. Kuma sannan abu na biyu, wai suna cewa akan matsalan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Dan Allah ku ji tsoron Allah, dan Allah ku ji tsoron Allah. Malaman da suke faɗan haka, ku ji tsoron Allah. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in din da kullun alal aqalle mun faɗe ta so biyar a sallah asuba mu faɗa, azhar mu faɗa, la'asar mu faɗa, magariba mu faɗa, isha'i mu faɗa, duka wannan duk muna faɗa don mu ƙaryata ta. Wa yake faɗa da shi akan iyaka na budo iyaka nasta'in? Ƙarya kake. Ana faɗa da shi ne akan ya ce baya son taimakon Annabi. Wannan ita ce maganan fassaran iyaka na budu wa iyaka nasta'in, shine ba na son taimakon Annabi, shine fassaran iyaka na budu wa iyaka nasta'in. Ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi ya tada hankali da rashin zaman lafiya a garin Bauchi, dalili kenan. Kuma kai yanzu ka kaddara dan Allah inda gwamnatin nan ba ta haƙuri da wannan mutumin, mutumin da ya fito yake barazana wa gwamna, wallahi in na mutu yau kai ma zaka mutu. Gwamna fa, gwamna fa, yau in na mutu kai ma zaka, number one citizen, wanda akwai dokar da in ya rattaba ta ya sa hannu sai dai Allah ya isa, ba mai iya kawar da ita. Amma yake yi wa gwamna wannan barazanan, yau in na sa hannu zaka mutu, kai ma in ka kashe ni yau zaka. Kai da kake faɗa kuma cewan wallahi in sun zo za su gani bayan da za mu je, an turo maka 'yan wasu jami'an tsaro 'yan kaɗan, duk ka bi ka ruɗe ka ce an tura maka jami'ai 700.
700, to ba su wuce mutum 70 ba. Tsoro ka ji ka gudu, tsoro ka ji ka gudu. Da haka waɗanda ba su san haƙiƙanin abin da yake faruwa ba, ku ji tsoron Allah, ku ja baki ku yi shuru. Ku kun sani, malaman Wahabiya, wannan mutumin ba ɗan arziki ba ne. Dan in kun ce muna so mu gaya muku, duk wanda ya goyi kare to zai san yadda zai yi da bakinsa. Dan babu baka da sharaɗin cewa in ka goye shi baka sa wa bakinsa linzami ba, wata rana ba zai ciji bayanka ba. Wannan sharaɗin ne lokacin da ya yi wa Annabi rashin mutunci, ya suwul adabi, muka gaya muku, muka ce kar ku bi bayansa, kuka ƙi, kuka bi bayansa. Ƙarshe gashi ya zo ɗaya bayan ɗaya sai da ya zage ku tas. Shugabannin Izalan da suka shigo jirgi da gwamnan Adamawa suka dara a Bauchi, suka roƙi gwamna arziki domin a bada belinsa, aka bada belinsa. Ba su bar cikin gidan gwamnati ba, ya hawa kan mimbari ya ce musu Allah ya isa. To me ya jawo? Kana ganin mutumin da ya ci mutuncin manzon Allah, kai zai ga kiman kai kiyaye mutuncinka? Kai zai ga kiman kai kiyaye mutuncinka? Wannan mutumin magana ce guda ɗaya, kun sani ba malami bane, ba malami bane. Dr. Jaki ba malami bane, bakin jahili ne, number one a sahun jahilai wallahi. Bakin jahili, baya iya jan komai daidai. Qur'ani ya bata, hadisi ya bata, aya ya bata, larabci ya bata, komai bata shi yake yi. Jahilin banza, jahilin wofi, kun sani. To ku fito ku gaya wa mutane mutumin nan jahili ne, a daina taruwa a gabansa da sunan malami. Amma sai ku fito kuna wani ninkufunci, wallahi malamin mu yana cikin wani matsala, kuma malam Ahlus Sunna su taya shi da addu'a, su taya shi da addu'a, kuma yi wa'azi ya daina abin da yake yi, kuma yi wa'azi. Wa yana shi ya zauna a Bauchi, ya zo ya zauna, amma ya daina cin mutuncin gwamnati, ya daina cin mutuncin Annabi, ya daina cin mutuncin bayan Allah, yayi wa'azinsa yanda kowa yake yi. An ana shi taba dariƙa, ba wanda yana ka taba dariƙa, zo ka taba mu. Ba gashi muna taba wabiyancin ba, an kama mu ba kama mu ba, saboda abin da muke faɗa facts ne, a littafi muke ɗauko mu karanta. Kai ma ɗauko abin da bai maka ba na ɗariƙa, ka buɗe littafi ka karanta, laba'as. Ka buɗe littafi ka karanta, laba'as. Wannan bai mun ba, kaza kaza, a bid'a ne, shirka ne, yanda ka saba faɗa, amma ka buɗe littafi. Amma kawai ka hau drum ranar Juma'a ka yi ta zazzago rashin mutunci, ka zagi wanda ka ga dama. Huɗubar Juma'ar da ake so mutane a yi musu abin da zai amfane su, amma ka zo kan huɗubar Juma'a ka rasa me ake so a koyarwa mutane. Wa'azi ko wa'azin turmi wanda ake yin sa tsakiyar kasuwa yafi naka tsafta, yafi naka tsafta. Sannan kuma a dinga goya masa baya, kuna wani cewa wani wai gwamnatin Bauchi ta takura shi. Ba wanda ya takura shi, shi ya takura kansa. Da haka magana ta gaskiya, mutane ku ji tsoron Allah. Wannan abin da yake yi, ni wallahi tallahi mamakin gwamnatin Bauchi nake ji, mamakin Kauran Bauchi nake ji, ba dan komai ba saboda haƙurinsa. Dan ina tabbatar muku wasu gwamnoni ne ba su bashi ba, da tuntunin wani labari ake yi, da tuntunin wani labari ake yi. To amma dai gwamnan mu Allah ya sa mutum ne mai haƙuri, mai kawaici, ya yi kawaicin, ya yi haƙurin, ba laifi, muna godiya, Allah ya saka masa da alheri. Amma dai ya sani in an samu fitsararru irin waɗannan, dole za a ɗan yi musu gargaɗi, a ja musu kunne, saboda kar na baya su taso su ɗauka cin mutuncin gwamnati da zagin gwamnati da zagin shugabanni wani abu ne daidai. Ya kamata gwamnati ta ɗan kaɗa mai ƙararrawa da zai dawo hayyacinsa. Da haka kuma batun cewa a wai ka zo kana maganan ba ka gudu ba, ka zo kana ci kana tara mahaukatan da ka tara a gaban ka, to zan yi gudun, zan yi hijira, kun yadda? Ya sun yadda. Munafiki, ka tsaya mana, ka tsaya mana. Sai kurin ƙarya, kurin banza, kurin wofi. Ko maganar da muke so mu gaya wa mutane, an ba shi miliyan 100, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake. Ya yi kwaɗayin a bashi, ba a bashi ba, an hana shi, yake faɗa da gwamnati. Ya yi kwaɗayin filin gwamnati a ɗauka a bashi, gwamnati ta hana, ta ce wannan filin 'yan jihar Bauchi ne. Maƙaryaci ne, azzalimi ne, wallahi azzalimi ne. Kuma wannan al'adansa ne, faɗa da dukkan gwamnatoci, faɗa da dukkan gwamnatoci. Don haka ku Wahabiya ku gaya masa gaskiya, yan uwansa Wahabiya ku gaya masa gaskiya. Malam, in za ka dawo, ka dawo ka zauna lafiya. Duk lalacewan gwamnan jihar Bauchi bai kai Fir'auna ba, amma Allah da ya tura Annabi Musa ya ce idan kun je wajen shi faƙula lahu qaulan layyinan, ku gaya masa magana, magana mai daɗi, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. In kun gaya masa magana mai daɗi, za ta iya ratsa zuciyarsa ya faɗaka, ko kuma ya ji tsoron Allah ya bar abin da yake yi. To ya wanda bai kai Fir'auna, Fir'auna an ce a gaya mai magana mai taushi, kai kuma duk iya wa'azinka baka kai Annabi Musa ba. Aka ce gaya wa Fir'auna magana mai kyau, kai shikenan kullun ka zo ka ce wallahi ƙaura baka isa ba, baka isa ba, butulu duka wannan me ya maka? Saboda me? Saboda me?
Da haka magana ta gaskiya, wannan mutum mutum ne maƙaryaci. Batun cewa wai yana faɗa akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, magana ɗaya ce, ya ce baya son kalman, baya son taimakon Annabi. Wanda baya son taimakon Annabi kuma, ku ji ta muna faɗa ƙarara, ɗan wuta ne, arni ne, duk wanda ya ce baya son taimakon Annabi. Wannan babu wani magana kai, kai tsaye mubasharatar, wanda duk ya ce baya son taimakon manzon Allah ɗan wuta ne, arne ne, fasiki ne, mujirimi ne, kafiri ne, duk wanda ya ce baya son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan haka take, wallahi haka take. Da haka kuma ya zo ya ce an ce baka son taimakon Annabi, ka zo ka ce ka ce wai akan matsalan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wai to me yasa sauran malamai duk ba kama su ba, ba su karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in din ne? Akan iskancin ka ne kawai. In zaka daina wannan iskancin ka daina, in zaka daina wannan iskancin ka daina. Wannan shine magana ta gaskiya. Yawa, wannan shine magana ta gaskiya. Zaka daina wannan iskancin ka daina. A ƙarshe, kira da zan yi kashi na biyu shine, jama'a, a kun ga abin da ya faru lokacin da shi wannan zai gudun fanfalakin nan. A wajen gudun fanfalaki nasa a gurin sai da ya yi maganar da ya soki janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gurin sai da ya yi maganar da ya soki janabin Annabi. Amma abin da ya bamu mamaki, he ga malaman Wahabiya, musamman wasu wanda muka ji su daga wani a ɓangare, sun ja baki sun yi shiru, ko ba su gani ba ne. Dama na ce barin sa ido in ji me za su ce.